'Yan Shi'a baƙin ciki kamar zai kashe su. Baƙin ciki kamar zai kashe su. Maƙiya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ya magana su ce wai suna son annabi. Sahabban ne ba sa so. Su kuma 'yan biɗa saboda tsananin son annabi sun mai da shi Allah. In baka yadda a mai da annabi Allah ba, to kai maƙiyin annabi ne. In baka yadda a kirkiro biɗa da sunan annabi ba, kuma duk ƙarya suke, kamar da na gaya muku, ba ɗan biɗa da ya san darajar annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk ɗan biɗa da ka sani, in ka je na kare darajar annabi, to ba wai darajar annabi ke karewa ba. Wannan darajar ta ƙarya da ya kirkiro ya sa wa annabi, da kun yarda da ita, to zai wuce da gudu ya kai wa shehun sani. Hatta maulidi da suka kirkiro, ba dan annabi suka kirkiro shi ba, suna so su yi wa shehunansu, amma ba dama su yi. In sun fara da shehunan ba za a yadda ba. Sai suka fara da wa? Da annabi. Suka ce kuma duk wanda bai yarda da maulidi ba maƙiyin annabi ne. Kuna cewa kun yarda da shi, sai su ce to a dawo a yi na radiyallahu anhu. Ƙarya nake? Da suka maulidin annabi, me yasa suke maulidin annabi? Saboda san annabi, dan annabi ya taimaki duniya, ya cece ta, ya kawo alkhairi. To a wannan al'ummar, a daraja daga annabi sai wa? Ba ku an samu ba. Sai sayyidina Abubakar. Ko akwai wanda ya fi sayyidina Abubakar daraja? Ko akwai wanda ya taimaki annabi fiye da sayyidina Abubakar? Akwai wanda ya taimaki musulunci fiye da sayyidina Abubakar? A duk duniya akwai wanda annabi ke so kamar sayyidina Abubakar? An tambaye shi, ya Rasulullah, wa ka fi so a duniya? Yace Aisha. Aka ce ba cikin mata ba, cikin maza? Yace babanta. Wane ne babanta? To in dai da gaske annabin aka yi wa, da aka gama na annabi sai aka ce to a ƙara nemo wani mai daraja shi ma a mashi. Sai a zo a yi nawa kenan? Sai a yi na sayyidina Abubakar. Suna mashi? Daga Abubakar sai wa? Sai Umar. In an gama na Abubakar kenan ko? Suna yi wa Sayyidina Umar? Ba su yi mai. Oh, ba ku san Abubakar ne yasa ba ku yi mashi ba? Ba ku san Umar ne? Daga nan sai a yi nawa? Sayyidina Usman. Suna yi na Sayyidina Usman? Ba su yi. Oh, ba ku ƙaunar shi ne yasa ba ku yi mashi? Tun da mu da muka ce kar a yi na annabi ba mu ƙaunar annabi ne. Ku da kuka ƙi na Abubakar da na Umar da na Usman, ba ku ƙaunar su ne kenan. Me yasa ba ku yi na Aliyu? A dawo sauran al'ashara al-mubashirin bil janna. Ai shi wannan da kuke yi wan har yanzu ba ku da garantin an masa albishir da aljanna. Ko akwai inda Allah ya ce a masa albishir da aljanna? Akwai inda annabi ya faɗa? Hadisin ko na ƙarya a kawo mana. Amma Abubakar annabi ya ce yana ina? Fil janna. Umar fa? Fil janna. Usman fa? Fil janna. Aliyu fa? Fil janna. Abdurrahman bin Auf? Fil janna. Talha ibn Ubaidillah, Sa'ad ibn Abi Waqqas, duk suna ina? Duk me yasa ba ku yi musu? Da yake dama an fake da annabi ne don ku yadda ai wa annabi. Su dawo kan shehunansu. Ana gama da annabi sai a ce to daga nan sai mu tattaro mu dawo Inyasi radiyallahu anhu, sai a zo a mashi. Na faɗi wannan magana shekara 16 ba a gane ba. Na ce idan aboshi na faɗa, na ce in Allah ya muku tsawon rayuwa sai kun ga 'yan bidiya sun fi baiwa maulidin Inyasi muhimmanci fiye da na annabi nan gaba. Yanzu abin da sa suke rikici akan na annabi don ku yadda ne su tsallaka su koma kan na Inyasi. To da sun fara nashi za ku gane daga baya na annabi ba za su ɗauke shi da muhimmanci ba, wannan za su fi ɗauka da muhimmanci. Wannan ne za su mai da hankali a dan dama shi ne target. In tambaye ku tsakaninku da Allah, yanzu a Najeriya idan za su yi maulidi, da maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da maulidin Inyasi, wanne suka fi taruwa? Tsakaninku da Allah na tambaye ku, wanne suka fi gayya? Wanne suka fi tattaro duk duniya? Wanne ake gayyato da na Kaulaha da na Jazaira da na Morocco da na da na da na da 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 wanne ne ake tattarowa duka? Dama ƙarya ne, an fake da annabi ne. Duk wani abin da kuke ji ana yi yau, waɗanda ba su san darajar Allah ma ba su san matsayin shi ba ake magana annabi. Wai ku manta ne? Yau shekara nawa suka fito suna waƙa a nan Najeriya? Allahu la ilaha illallahu Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ne, lam yalid wa lam yulad, gaida Shehu Barhama. Ƙarya nake yi? Ba ku taɓa ji ba? Suwa suka yi wannan waƙar? Duk wanda ya taɓa ji ya ce Allahu Akbar.
To suka ce Barhama shine Allahu la ilaha illallah, shine lam yalid, shine lam yulad. In baka gane ba, suka fassara suka ce Shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ne. Yo, wanda ya ɗauki siffar Allah ya ba shehun sau shine ya san darajar annabi. Wai da rashin kunya, wai har yanzu yana magana an yi su'ul adabi wa janabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ya wa Allah wannan rashin mutunci. Shehu kai kaɗai na sani tun da kai ka nuna ni, she duk abin da zani yau Shehu kai ka sanya ni, Shehu kai ka ƙagi halittar cikin jikina ni, Shehu kai ka hura rai don in gane kai ɗai ne. A ƙida sa ya halice shi? Wa ya hura masa rai? Wai wannan shine ya san matsayin annabi? Shehu kai ka sanya tagwaye cikin uwa kenan, in ka so su zan mata Shehu kai kake wannan, in ka so zaman su maza tun azal kake wannan, ko ku yadda ko ma ku ƙida da yanzu duk shi ne. Wai Shehu ne ya sa tagwaye a cikin cikin uwa, in mata ka ta ɗau ciki aikin Shehu ne. Idan 'ya'yan suka zama 'ya'ya maza, Shehu ne mai da su 'ya'ya maza. In matarka ta haifi 'ya'ya mata, Shehu ne. Da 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 yanzu kenan har annabawa ma duk Shehu ne, tunda da da yanzu duka shine aiki, shine ke sa 'ya'yan a cikin jiragen. Da Allah wannan sifa waye? Waye Allahu la ilaha illallah? Karanta mana ayi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Wane ne lam yalid wa lam yulad?
قل هو الله أحد.
Aha.
الله الصمد.
Aha.
لم يلد ولم يولد.
Aha.
ولم يكن له كفوا أحد.
Allah rama, wake ba da haihuwar ‘ya'ya maza ko ‘ya'ya mata, Allah ne ko Shehu?
لله ملك السماوات والأرض.
Ya yake?
يخلق ما يشاء.
Aha.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Sai ce me?
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا.
Aha.
ويجعل من يشاء عقيما.
Aha.
إنه عليم قدير.
Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan ayyukan da suka ce Barhama ne yake yi, shi yake ko Allah ne ke yi? Allah ya ce ya khluqu ma yasha'u, shi ke halitta abin da ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inasan, in ya ga dama ya baka yaya mata. Allah ne ke yi. Su kuma suka ce in ya so su zan mata, Shehu shi yake wannan. Wai habu liman yasha'u zukuru, ke ba da yaya maza? Suka ce in ya so zaman su maza tun azal yake wannan, aikin Shehu ne ba aikin Allah ba. To ka gaya mun wani irin rashin mutunci ne za ka yi wa Allah fiye da wannan? Ku gaya mun. Manzan Allah ya zo ya gama rayuwarsa yana karantar da tauhidi, ka zo ka dulmiye mutane cikin wannan shirka, wani rashin mutunci ne za ka yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya kai wannan? Wannan mun ɗauka ta wuce, sai ga wata waƙa ta sake fitowa. Ta ci ta gyare Barhama ne ubangijin kowa, ta ci ta gyare Barhama ne uban ni dai banda ne. Alarama kai ba Shatima, alarama diji kai ba kufa. A dafa Najeriya wai har na juna cewa ni abin da ya fita da mu hankali da ya ce ko manzan Allah sallallahu, wai annabi za a ce wa ko, wai annabi da ya ce ba annabi ko, watan da ahli sunna ne ya faɗi maganar, wai kalmar ko da ya faɗa ita ma tana iya sa a ruguzo da duniya. Amma yanzu wanda ya ce Barhama shine ubangijin kowa, wannan duniya kalau za ta zauna. Shi wannan kazamin da ke wannan surutun ba mu ji motsinsa ba a lokaci.
Wannan ta zo mun ɗauka ta wuce, sai ga wata ta sake fitowa. Ni dai Barhama na zaɓa, ni dai Barhama na zaɓa, ni dai Barhama nake bauta wa, dan shi ya halittan shi ne ke bani abin da nake so, ba zan ki faɗi ba, ni dai Barhama. Oh, duk kun manta da, amma yanzu kun tuno. Duk masu wannan shegantakar yanzu su da suke surutu. Wai an ce ba ana da annabi, wasu da ke surutu yanzu. An ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, an ce mashi ko wato dan dariƙa in ya rena maka hankali, dan bid'a shegantaka sa da yawa. Yanzu ki wannan yaushe san darajar annabi? Yace shi Barhama yake bauta dan shi ya halicce shi, shi ke bashi abin da yake so, ba zai ki faɗi ba. Da ka yadda ana isti'ana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yanzu ya samu dalilin da zai to shi ma Barhama za a iya yi, tunda shi ke bashi abin da yake so, ba Allah ba. Amma idan ka ce ko wajen annabin ma ba dama a yi, to ya san nashi ba zai samu shiga ba. Shi yasa wannan ko ɗin ta dame su. Kar ka ɗauka kishin annabi, annabi ma cikin adan da su. Su damuwarsu an ce ba isti'ana, an faro tun daga mai gida sallallahu alaihi wasallam, to sun san nasu na ƙarya babu inda za su je. To ba za su zo su tattara nasu ba, to shine za a je a samu a tattara wancan don wannan ya samu gindin zama. Lallai maganar mai zancen faida ta tabbata, domin da bauta in ba Shehu kawa ba, ba za ka haye ba. Kar Allah ya sa ka haye, Allah ya sa ka bado. Kun san wani abu? Wallahi ɗan kaɗan na gaya muku, akwai wanda ya fi wannan hatsari da shirka. Wannan in ba ta kama dole ba, ba za a iya je a bakina ba. Amma in ta kama dole zan gaya muku. In ta kama dole zan gaya muku. Kuma a nan Najeriya aka yi. Ba su san waye annabi. A nan aka taru a Kano suna maulidin Inyasi, kes ɗin har kotu sai da ji. Malamin da ke wa'azin ɗan bid'a da ya faɗi falalar Inyasi, ya wasa Inyasi, sai ce kai ku saurara ku ji, mu fa wannan harkar ta Inyasi da kuke gani, wallahi da Muhammadu zai fito daga kabarinsa daga Madina ya zo nan ya ce zai hana mu, taka wuyansa za mu yi mu wuce. Kowa ya san magana, kowa ya san har kotu sai da aka je da kesin. Su yanzu a kan Inyasi, da annabi zai fito daga kabarinsa ya zo ya ce zai hana su harkar Inyasi, za su taka wuyansu su wuce. Wai wannan ƙididin ba ma gujan wai shine zai zo yana gaya maka cewa wai ya san darajar annabi. Har da wani kazami da na gani a cikin Facebook, wai yana magana ta yanzu dai rana ta haska, an gane su wane ne makiya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a Najeriya. Yanzu an gane su ne yan izala, su ne da kazami da wani bakin shi ko burushi ba yana kiran suna annabin mu, kowa aike shi ban sani ba. Shirme ne, ba gaskiya ba ne. Na gaya muku wannan abu da na gaya muku kaɗan ne, ƙanana kaɗan. Ina jira wani a cikin su ya ɗan motsa ne gwada yin magana, saboda abin yanzu ya koma rashin mutunci. Wai ɗan bidiya wai har ya samu wai miƙe kafa, wai har shi ne wai zai haɗa kai da gwamnati wai a kira malamin sunna a ci mutuncin shi, saboda tsabar renin hankali. Me ya alaƙa sa da annabi? Me ya alaƙa shi da littafin su daban da ya fi kowanne falala, ya fi ƙur'anin da annabi ya zo da shi, da shehunansu da sun ba su matsayi sun mafi Allah. Yana daga abin da ban gaya muku ba, nace sai ta yi zafi zan gaya muku. Kuma mun ga shehunansu da idanunsu za su zo su zauna kan kujera, muridansu zo su sa goshi ƙasa suna musu sujada yadda ake yi wa Allah a masallaci in za a yi sallar juma'a. Mun ɗauko mun bayyana wa duniya. Maimakon su tuba, sun tuba? Wai sai ce to ai sujadar da aka yi ba da niyyar bauta ba ne, da niyyar girmamawa, innamal a'malu binniyati. Wai wa'annan wai su ne wai za su zo wai har wai suna magana ƙaunar manzon Allah, wai ahli sunna ne da yin zala ba sa son manzon Allah. Allah ka sa wani cikin su ya sake magana. Jiya mun haska da mai cin batir uku, To wannan mai cin batir huɗu ce. In wani ya taba, za mu zo da mai cin batir tara.